أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yanzu ƙarfe 10 daidai. A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya dukkanin godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki bisa ni'imomi da yi mana da nasarori da muke ta samu. Wannan ba mu ba ne, yin Allah subhanahu wa ta'ala ne da yake yin amfani da bayinsa masu ikilasi wajen ci gaban addininsa. A duk lokacin da mutum ya ga yana yin abu kuma yana samun ci gaba, to ya gode wa Allah. Muhimman abubuwan da muka zauna a nan don gabatar da su suna da yawa, amma akwai abubuwa guda uku wanda ya kamata kafin a ɗan ce wani abu bisa takaitawa, saboda ba ma son mu kai dare sosai a nan. Abubuwa ne kamar guda uku. Abu na farko shine ainihin munasabar da muka zauna a kanta dangane da abin da ya shafi batun wilada ta ɗaya daga cikin limaman shari'a, imamunmu na biyu, Imamu Hassan al-Mujtaba, ɗan gidan Fadimatu Zahra, Fadimatu Zahra wa 'yar gidan manzan Allah, manzan Allah kuma bawan Allah. Sannan sai abu na biyu wanda a cikin haƙƙin wannan rana ko da kalma biyu ne ya kamata a ɗan ce wani abu a kai, shine abin da ya shafi Badar. Duk da cewar jiya malaminmu Ustaz Malam Ibrahim Abdullahi bayan kammala addu'o'i lalle ya yi mana jawabi mai ratsa jiki akan abin da ya shafi Badar. Shi kamar yadda aka sani cewa abu na biyu kuma abu na uku shine walima, wadda ita wannan walimar za mu yi ta ne saboda godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar da Allah yi mana. Ɗaya daga cikin 'ya'yanmu ya je wani guri mai nisa har ma ya ƙetare ƙasa domin yin karatu na addinin musulunci. Lalle wannan abun godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma daman kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewar a nemi ilimi ko da a Sin ne, wannan ana nufin ko da gari mai nisan gaske ne, lalle a je a nemi ilimi. To akwai ƙa'ida, idan mutum zai je gari mai nisa neman ilimi, to ana so a shirya masa walima. Hakanan idan ya dawo ma sai a haɗu a shirya masa walima a gode wa Allah. Da yake ka san shi lissafin Allah maɗaukakin sarki ba lissafi ne irin namu ba. Lokacin da muka haɗu muka ayyana za mu yi waliman nan saboda farin ciki, inda son samu ne mun so a ce Malam Muhammad Mahi yana gurin nan, an ba shi ma ya jawabi. To amma a lissafin Allah, Allah ya so a ce lokacin da za mu yi wannan walimar shi kuma yana gidan rahama. Dan abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba, lokacin da Malam Mahi ke gaya min cewa rana kaza Husaini zai tafi. Mun yi maganganu da shi da dama, daga ni sai shi sai Allah muka yi wannan. To shi ma za a ɗan ce wani abu, kuma shi kansa Husaini zai ɗan ba mu tsaraba. To kuma daga ƙarshe akwai uban taron ma baki ɗaya, wakilin 'yan uwa na wannan santa, malaminmu Malam Ibrahim Abdullahi, Allah ya ƙara musu lafiya, zai karkare ya yi mana jawabi. To game da abin da na ce zan ce kalma biyu zuwa uku akan abin da ya shafi Badar. Wato abubuwa biyu za mu kalla. Abu na farko, shi yaƙin Badar yana da wasu darussa da ya kamata mu kalle shi. Yau 17 ga watan Ramadan ko? To 17 ga watan Ramadan aka yi Badar. An fuskanta ai, kuma ranar Juma'a.
17 ga watan Ramadan kuma ranar Juma'a, haka aka yi Badar.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ɗazu a makaranta, ya muallim, muna wani bincike akan ita ranar, cewa tun da ranar da aka yi Badar, ranar Juma'a kuma 15 ga watan Ramadan, to ba a taɓa yin wata rana da Ramadan ya zo ya baka 17 ga watan Ramadan kuma ranar Badar ba, tun da waccan Badar ɗin da aka yi sai ta yau. Tun da aka yi ba a taɓa yi ba sai ta yau. Kaga ya kamata aka ba a taɓa yi ba sai ta yau. To lallai tana da ban mamaki. Sannan kuma kar mu manta, shi yaƙin Badar shi ne farkon yaƙin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara yi. An gane wannan ko? Ai kowa ya san wannan. Shi ne farkon yaƙin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara yi. Sannan kuma da mutum nawa? Da mutum 313. Yaƙin farko kenan ko? Sai kuma ya zama za a ƙare yaƙin ƙarshe da mutum 310 nawa? Ai kaga wannan abin shi ma yana da ban mamaki. Wannan abin yana da ban mamaki sosai. To shi isa ka ga lallai mumine su dinga ƙalƙale irin wayannan abubuwan. Lallai mumine su dinga ƙalƙale irin wayannan abubuwan. Manzo Allah ya yi mu'ujizozi da dama, ya nuna wa mutane abubuwa iri-iri. Misali kamar tambayar da yawa wani mutum akan cewar su wa'annan mutanen rundunar Abu Sufyanu mutum nawa ne, sai ya ce wallahi ban san ko mutum nawa ba ne. Sai manzo Allah sai ya canza masa layi, sai ya ce to su wa'annan mutanen kamar da safe idan za su karya, kamar yaya yanayin yawan abincinsu yake? Sai ya ce sukan iya karyawa da raƙuma 9 ko 10. Sai manzo Allah ya ce to sun kai mutum 1000 ko 900 ko abin da ya kama da wannan. Abincin fa kawai, abincin da mutanen za su ci ne aka faɗa kawai, sai ƙirga adadin. To kuma haka adadin mutum 313 suka yi nasara akan mutum 1000 a da wani abu, a saɓawar ruwaya ko kuma 1000 babu wani abu. To kaga lalle wannan yana da kyau ya zama, tunda dai ba magana aka zauna akan Badar ba, kawai na ɗan haska mana wannan ne. To sannan sai akan abin da ya shafi Imamul Hassan alaihi salatu wassalam. Imamul Hassan wani bawan Allah ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa girman daraja, ya ba shi wasu kususiyat waɗanda yake babu wanda yake samun wa'annan kususiyat ɗin sai annabawa. Misali, wajen tabbatar masa da sunansa kawai, ai a sunnar Allah Maɗaukakin sarki babu wanda Allah yake sa wa suna sai annabawa. Ya Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya. Ka gani ko? Shi ma Annabi Isa haka Allah ta'ala ya faɗa, yake cewa sunansa Isa ɗan Maryam, haka Allah ya faɗa. To kamar yadda aka sani, yadda muka karanta jiya, lokacin Imamul Hassan alaihi salatu wassalam an samu cikinsa ne shekara 2 bayan hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina. Kuma ba a taɓa ganin wani abu mamaki irin wannan ba. Lokacin da kamar yadda a shekara ta 3 aka haife shi, a shekara ta 2 bayan hijira aka samu cikinsa, a shekara ta 3 sannan aka haife shi. Saboda haka lokacin da Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ta samu cikin Imamul Hassan, daman ita Sayyida Fatima tana yin haske, amma lokacin da Sayyida Fatima ta samu cikin Imamul Hassan sai hasken ya ninka, saboda yanzu ma'asumi biyu ne a guri guda. Ma'asumi biyu ne a guri guda. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan ya yi wannan tafiya ɗin ya dawo, ya tara an haifi Imamul Hassan, yana maganar ithim, Imam Ali ya ce, ba zan rigaye ka ba ya Rasulallah. Manzo Allah ya ce shi ma ba zai riga Allah ba. Nan take Allah maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibrilu, ya zo ya ce, ya Rasulallah, Allah yana gaishe ka, sannan kuma yana yi maka barka, sannan kuma yana cewa wannan ɗan a sa masa suna wato Imam Ali alaihi salam, shine wazirinka kuma wasiyinka, kamar yadda Annabi Haruna ya zama wasiyin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kuma yana da ɗa. Annabi Haruna yana da ɗa a matsayinsa na wasiyin Annabi Musa. To Allah ya ce in ce da kai ka sa wa ɗan naka sunan irin ɗan wasiyin Annabi Musa, shine Shabbar, da yaren Larabci Hassan. Sai ya zama Allah maɗaukakin sarki shine wanda ya ɗauki nauyin raɗawa Imamul Hassan suna kamar yadda ya kan raɗawa sauran annabawa suna. Lalle wannan ya ishi Imamul Hassan daraja. Haka manzon Allah ya ɗauki nauyin dukkanin abubuwansa, irin su yi masa huɗuba, kiran sallah a kunnensa na dama, ta da iƙama a kunnensa na hagu. Sannan ranar 7, kamar yadda aka sha karantawa, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yanka masa raguna guda biyu. Bayan an yanka masa raguna guda biyu, aka yi aske kansa. Manzon Allah ya nuna wa mutane yadda ake sunna idan an haihu. Ba wai cinyewa ne idan an ma haihuwa saboda kana so ka ga gashi mai yalan-yalan ko sai ka ce ba za ka yi ba, to ba sunnar manzon Allah. Malam, in kai tukare ne mutumin Afirka, ko ka bar wannan kan yalan sai ya gutsutsiri ya komo kan gashin irin namu, ko ba haka bane? Shine saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sa aka aske kansa. Bayan an aske kan Imamul Hassan alaihi salam, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam aka auna wannan gashin, wato aka ba da sadaka gwargwadon nauyin wannan gashin. Bayan an yi wannan, manzo Allah ya samo wasu turarurruka wanda a cikinsu akwai za'afaran, ya cakuɗa hannunsa ya shafa akan Imamul Hassan. To a lokacin Asma'u bintu Umais ita ce ta kawo ta baiwa manzon Allah Imamul Hassan, tana tsaye. Shine sai manzon Allah yake ce mata, ya Asma'u, ai su mutanen irin kana aiki kana dan bin wani kusa da kai labari. Yana shafa masa wannan turaren a kansa bayan an masa aski, shine yake gaya mata yake cewa, ya Asma'u, su mutane a lokacin jahiliya idan aka haifa musu ɗa, sai su in suka aske kan sai su shafe kan da jini. To mu kuma sunnar manzon Allah, idan aka yi wa ɗanka aski shikenan sai ka samo turare mai ƙanshi sai ka shafa a kan. Wannan shine sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka nan Imamul Hassan alaihi salam, kamar yadda na faɗa cewa zan yi a takaici, yana da wasu kususiyat ta ɓangaren kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dukkanin suluk ɗin Imamul Hassan to irin sulukin manzon Allah ne. Kai hatta shahadar Imamul Hassan irin shahadar manzon Allah ne. Duk wata nukuɗa da yake babu lokacin da za a ce manzon Allah a guri kaza ya ɗauki mataki kaza, Imamul Hassan sai ya zo ya kamanta manzon Allah a guri kaza sai ya ɗauki mataki kaza. In aka ce duk sai an karanto wa'annan, ba ma lokacin da za a yi wannan karatun. Amma al-Imamul Hassan alaihi salam, tun daga kan abin da ya shafi rayuwarsa da irin yanda kai hatta yanayin su kansu sahabban Imamul Hassan, yanayin sulukinsu da yanayin abin da suka aikata, duk irin sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi isa hatta irin tarbiyya da zalaƙa da bayani irin na Imamul Hassan irin na Annabi Muhammad ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma kar mu manta, Imamul Hassan alaihi salam shine ɗan gidan Imam Ali fa. Imam Alin nan wanda ya Nahjul Balaga, wanda zaka ji ya faɗi kalma inda ka san wato wahayi ne ya sauka daga sama aka faɗi wannan kalma ɗin. To zan karanta wa'annan kalmomin da irin wa'azin da yake cikinsu Ƙarshe sai in taƙaita saboda yanayi. Daga cikin abubuwan da Imamul Hassan yake faɗa shine yana cewa, ya ce, ya kai ɗan adam, ka sani cewa baka gushe ba fa kana rusa rayuwarka gaba ɗaya tun daga lokacin da mahaifiyarka ta haife ka. Ka sani kana asarar rayuwarka ne, kana ta asarar rayuwarka ne tun daga lokacin da mahaifiyarka ta haife ka. To duk minti ɗaya to kana ɓata rayuwarka ne. Sannan yake cewa ka yi iya bakin ƙoƙari game da abin da Allah ta'ala ya baka na rayuwa wajen aikata aiki na alkhairi. Imamu Hassan yake cewa mumini yana yin guziri, yana yin guzirin lahira a yaushe, a yayin da munafiki da kafiri shi kawai yana jin daɗi ne. Saboda haka mai Imamul Hassan yake nuna mana a nan shine rayuwarka gabaki ɗaya a matsayinka na mumini to ya zama tana alamta neman guzirin lahira kake yi. Idan rayuwarka ta zama ba tana tafiya gabaki ɗayanta akan neman guzirin lahira ba ne, to ka kauce wa tarbiyyar imamai da iyayen gidanka. Sannan Imamul Hassan yake cewa saboda me? Saboda duk mutumin da yake son duniya to kuma tsoron abin da zai faru a ranar lahira yana fita daga cikin zuciyarsa. Shi isa za ka ga mutum yana ta gudun kyaɗuma, babu ruwansa da halak, babu ruwansa da haram, babu ruwansa da shubuha, babu ruwansa da duk wani abu da ka sani. Shi kurum ba abu, kuma fa ya san sai ya mutu tun nan na karanta mana cewa Annabi Adam alaihi salam tarkul aula'i ba zunubi ya aikata ba, saboda a aljanna babu takalifi, babu wani hukunci da ya sauka cewar kada a ci bishiyar tish, hani ne na makaruhi. Amma sai da Annabi Adam ya yi shekara 100 yana kuka, makaruhi ya aikata. Amma kai fa zunubi za ka aikata, ka san kuma laifin kai, kuma idanuwanka fumfuris. Kaga akwai matsala, ba 'yar ƙaramar damuwa ba. Shi yasa Imam Hassan alaihi salam yake cewa ina mamakin mutumin da yake yin tunani akan abin da zai ci, abin da zai ci a bakinsa, amma baya yin tunani akan makomarsa, baya yin tunani akan makomarsa, ba ka yin tunani akan wannan. Shi isa Imam Hassan alaihi salam yake cewa wanda duk ya bauta wa Allah, to haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki zai sa kuma kowa ya bauta masa, sai ya zama kowa kai yake wa aiki. Ai dama haka ne a ƙa'ida. Shi Allah ya faɗa bai halicci mutum da aljan ba sai don su bauta masa. To su kuma sauran bishiyoyi da sauran tsuntsaye da sauran dabbobi da sauran shukoki duk kenan su kuma wa suke bautawa? Suna bautawa mutum ne. Allah ya yi duk waɗannan abubuwan da kake gani waɗanda ba mutum da aljan ba. Ai Allah ya ce menene? Bai halicci mutum da aljani ba sai dan su yi masa me? Sai dan su bauta masa ko? Kaga mutum da aljani kawai aka yi hasar ko? To sauran su bishiya fa da tsuntsaye da dabbobi da sauran kayayyakin duniyan nan, dan wa aka halicce su? Dan su bauta wa mutum, a yayin da mutum shi kuma ya bauta wa Allah. Shi isa kaga duk wata ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta saboda ɗan adam, yayin da zunubin ɗan adam ya yawa, sai ni'imar ta dinga tafiya, saboda ita ma ta yi wa ɗan adam ɗin tawaye. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ga magabatanmu na yanzu, da za ka tambayi su Malam Sabo, za su gaya maka lokacin da suna matasa in aka noma nan gidan sai an samu dami 50. Amma fa yanzu in ka yi dagewa ka samu ɗaya da rabi ko biyu. Me isa? Ƙasar ta yi tawaye. Hatta ɗanɗanon abinci, inda za ka tambayi magabata za su gaya maka da na shekarun baya da wanda ake yi yanzu babu shi.
Saboda me? Kaza a da idan ta dinga yin kwai, ta dinga yin kwai, ni ma a ƙananan shekaru na na san sanda kaza he an rage mata kwai. Sannan idan tinkiyar gidanku ko akuya ta haihu, akwai wani abu da ake tatsa a soya shi, ya fi kwai daɗi. Yanzu ɗan da ta haifa ma bai ishe shi ba, kuma irin ita ce dai dabbar ce. To me ya faru? Ta yi tawaye, tawaye ne. Mangwaro ya daina 'ya'yan da yake yin da gonar, sai ka gonar da za ka ciko mota, amma sai ka ganka da bolbaro. To duk kaucewa bautar Ubangiji ne yadda ya kamata. Wallahi Imamul Hassan yake cewa inda mutum zai, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akaznahum bima kanu menene yaksibun. Inda a ce ahlal qura su imani da Allah, su ji tsoron Ubangiji, a yi wa Allah yadda yake so, wallahi da Allah ya buɗe ƙofofin sama da na ƙasa. Abincin me? Abinci wani abu ne, bishiya ce za ta yi maka 'ya'yan fiye wuta mai sanyi. Idan ka ga dama kawai za ka ɗauka ka daki ƙasa kawai a fito maka da abinci mai kyau ka ci ka kai gaba. Amma ɗan adam kullum aikinsa shine janyo wa duniya bala'i. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Akwai fitinar da ba kai kake janyo ta ba. Shi yasa ake so a dinga yawan karanta istighfarin nan, ayan nan da Allah ke cewa Allahumma la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. Saboda me? Saboda duniya ce wacce take da bala'in da wasu za su iya janyo wasu. Yanzu bala'in da aka janyo a satin nan, wallahi a ka'idar Allah ya kifar da duniya. In dai ka san waye Sayyid Qa'id a gurin Allah, aka yi abin da aka yi, aka jefo dutse ya faɗo cikin gida ya kakkarya jikinsa ya shahada, kuma Allah ya fumfurus ya Allah ya ƙyale, saboda annabawa ma an ƙyale. Amma fa akwai wani ƙa'ida ta Allah, duk sanda aka yi wani abu, wallahi sai Allah ya ɗauke wa duniya alheri, sai kuma ya saukan mata da bala'i. Shi yasa a ka'idar daular Imamul Mahadi ma shine dawo da duk waɗannan abubuwan da Allah yake so, sai shi ma Allah ya dawo da duk abin da ɗan adam yake so. Saboda haka duk sanda aka yi saɓo, wallahi bala'i sai ya sauka. Shi yasa kaga lokacin da Ƙabila ya kashe Habila, me ya faru? Sai aka fara guguwa a duniya, wanda da ko guguwa ba a taɓa yi ba sai da aka yi wannan. To shine Imamul Hassan ya ce wallahi idan mutum ya bauta ma Allah, to sai kuma Allah ya bautar wa da komai shi, sai komai ya zama bauta maka yake, sai rayuwa ta zama mai daɗi a tare da kai, ruwa ya yi daɗi, abinci ya yi daɗi, babu wahala, babu tashin hankali, babu masifu, babu talauci, babu kunci. A ka'idar Allah duk ba wannan. Faman tabi a hudaya fala khawfun alaihi menene haka ne. To shine sai Imamul Hassan yake cewa wato wajibi ne ka zama mai yin tunani, domin shi tunani shine wanda yake raya zuciyar basira, sannan kuma shine yake buɗe ƙofofi na hikima. Duk abin da za ka yi, to ka tsaya ka saurara tukunna, ka yi tunani, ka kalli farkon wannan abun, sannan kuma ka kalli ƙarshensa. Haka mumini yake, haka tarbiyyar imamai suka bamu. Ba wai kawai da abu ya zo maka sai ka karɓe shi ba, ba haka ake yi ba. Dole sai ka ɗauko hukuncin Allah akan wannan abun ka ɗora, ka kuma yi tunani. Yanzu idan aka yi abu kaza, mene zai faru? Menene ƙarshen wannan abun? Yaya ƙarshen wannan abun zai kasance? Kuma wacce natija za a samu? Wannan siffar mumini kenan. Amma idan ya zama duk lokacin da abu ya zo maka kawai sai ka karɓi wannan abun, shi kenan kawai sai ka, to har abada sai ka ƙarar da rayuwarka a nadama. Kuma menene janyo maka wannan? Kaucewa karantarwar Imamul Hassan alaihi salatu wassalam. Sannan Imamul Hassan ya ƙara ba mu tarbiyya Yake cewa ka abokanci mutane, ka yi mu'amala da mutane da misalin abin da kake so su ma mutanen su mu'amalance ka. Kenan idan baka so a yi ma algush, kada ka yi wa mutane algush. Idan baka so a yi ma ƙarya, kada ka yi wa mutane ƙarya. Idan baka son a ci mutuncinka, kar ka ci mutuncin mutane. Idan baka so a ci amanarka, kada ka ci amanar mutane. Idan baka son a cuce ka, kai ma kar ka cuci mutane. Inda a ce duk duniyan nan za su samu wannan tarbiyyar, nukuɗar ƙwaya ɗaya da Imamul Hassan ya faɗa, wallahi tallahi shine za ka ga wayarka ta faɗi, ka zo ka same ta a inda take. Amma fa yanzu ina tabbatar maka da cewa inda wayarka za ta faɗi ce minti ɗaya, ba za ka ganta ba, ba za ka ganta ba. Menene kuma sannan fa wanda zai samu damar da zai ha'ince ka ɗin fa, masallacin ku ɗaya, wala Allah ma sahun ku ɗaya. To shi isa daga ƙarshe Imamul Hassan arifi ne, masanin Allah, kuma wani bawan Allah ne wanda yake mai haƙurin gaske, kuma ya ga abubuwan ban mamaki kamar yadda manzon Allah ya ga abubuwan ban mamaki a wajen sahabbansa. Akan sahabban Imamul Hassan ne fa aka fara yi wa mutum ɗaya alkawarin miliyan 1000 idan ya kaucewa addini, ya guje wa Imamul Hassan alaihi salam. Haka su Mu'awiya suka yi, kuma sai da suka ɗauke shi. Duk wani mutum mai muhimmanci a wajen Imamul Hassan, mafi aksarinsu sai da aka saye su da kuɗi. Kuma duk Imamul Hassan yana kallon irin wayannan abubuwan da wayannan butulce-butulcen, wayanda babu lokacin da za a ce za a karanta su, saboda mutum ne masanin Allah. Shi yasa kamar yadda aka ruwaito cewa wani mutum ya zo wajen Imamul Hassan, wanda da wannan nukuɗa zan takaita saboda abin nan, ya zo yake cewa da shi, ya ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa ka siffanta mun ubangijinka, yaya Allah yake? To nan take Imamul Hassan ba wai ce masa yi Allah kaza da kaza, kawai huɗu ba ya kama yi. Da farko zan yi a taƙaice, ko da nukuɗa uku ne. Imamul Hassan ya ce dukkanin godiya ta tabbata ga Ubangiji, wanda shi wannan Ubangijin wato ba shi da farko sananniya, sannan kuma ba shi da ƙarshe wanda yake ƙarewa. Ma'ana Ubangiji maɗaukakin sarki baka san ba shi da farko. In dai farko ce wacce aka santa, to Allah ba shi da wannan farkon, ba shi da farko wacce yake sananniya ba a santa ba. Kamar yadda ya zo a cikin hadisul qudusi, Allah da kansa yake cewa da na kasance wato wata taska ce ɓoyayya, amma da na so a sanni sai na yi halitta. Wa Allah maɗaukakin sarki ya fara halitta? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A jikin wannan hasken Allah ta'ala ya tatsi wannan hasken aka halicci Ali ɗan Abi Talib, aka daɗa tatsa aka halicci Sayyida Fatima, aka halicci Imamul Hassan da Imamul Husaini. Sannan sai aka tatsi wannan hasken aka kuma halicci sama. Sannan sai aka sake tatsar wannan hasken kuma sai aka halicci mala'iku. Kaga ashe kenan halittar sama ma ta rigayi halittar mala'iku a wannan ruwayar. Kuma waɗannan manzon Allah yana tasbihi suna koya daga gare shi suna yi. Su kuma mala'iku waɗannan halittun, waɗannan hasaken suna kwaikwayar manzon Allah, da mala'iku suka ji su kuma sai suke kwaikwayon su. To Imamul Hassan yake cewa shi Ubangiji dukkan godiya ta tabbata gare shi, wanda shi ba shi da farko wanda yake sananne, kuma ba shi da ƙarshe wanda ba shi da ƙarshe wanda yake da ƙarshe, ba shi da wannan. Allah subhanahu wata'ala ba shi da farko kuma ba shi da ƙarshe, sannan kuma ba shi da kafin wanda ake, ba shi da wato kafin wanda ƙwaƙwalwa za ta iya yin idrakinsa, a ce to kafin Allah ya aka yi, to ba shi da wannan.
Idan kana da wannan tunanin, Imamul Hassan alaihi salatu wassalam ya ce Allah maɗaukacin sarki ba shi da wata kafin wacce ake iya riskarta, sannan kuma ba shi da bayan wanda yake da ƙarshe. A ce to yanzu kuma bayan Allah babu wannan, babu wannan maganar. Sannan Imamul Hassan alaihi salam yake cewa dukkanin wato hankula da wahaminta ba ta riskar Allah maɗaukakin sarki. Duk irin yadda ka kai da hankalinka ka iya riskar, wai ka ce ga yanda kaifiyar Allah take, ba za ka iya ba, saboda la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Su wane ne absar? Su ne waɗannan hanyoyin sadarwa guda biyar da duk wani ilimi da ɗan adam ya samu ta hanyar wannan abun ne. Ko dai ganinsa kai he ka san da shi, ko kuma ɗanɗanawa kai he ka je da zaƙi, ko kuma jinsa kai ta kunnenka in aka buga ƙara, kaga uku kenan, ko kuma jinsa kai a jiki, ko kuma taɓawa kai. To Allah ba za ka gan shi ba, ba za ka ɗanɗana shi ba, ba za ka ji shi a jikinka ba, ba za ka taɓa shi ba, kuma ba za ka ji shi da kunnenka ba. Shi yasa ka ga mu a mazhabinmu na Ahlul Bait alaihimus salam, lokacin da manzon Allah ya Isra'i da Mi'raji, ba da idanuwansa ya ga Allah ba, saboda shi Allah la tudrikuhul absar, shi wajen wa'annan abubuwan ne guda biyar. Baka da wani, baka da wata hanya ta shida wadda zaka iya sanin wani abu da ita. To shi Allah wa'annan abubuwan la tudrikuhu, ba za su riske shi ba, ba za su taɓa riskarsa ba. Saboda haka wajibi ne mutum ya san Allah a yanda Allah yake. Idan ya zama kana kabbara sallah, sai ya zama yanzu wahaminka yana gaya maka Allah nan ne da aka ce ma aka baka labari yana sama, yana ma kan al'arshi, ko kuma za a iya ganinsa, to fa har yanzu baka fara bautawa Allah ba. Kamar yanda misali ake faɗi a gurin maulidi cewa manzon Allah ka wajibi ne ka san manzon Allah. Idan ya zama manzon Allah wanda kai imani da shi, annabin farko, annabin ƙarshe, a zuciyarka kana jin cewa shi ne annabin nan da aka taɓa tsaga ƙirjinsa aka cire rabon sheɗan, to fa ba manzon Allah ba ne, ba shi ka sani ba kwata-kwata. Yanzu baka san wanda kai imani da shi ba, don ko ba manzon Allah ba, ba annabin da Allah ya aiko ne sai sheɗan yake da tasiri a kansa ba. To haka Allah, shi yasa ma tun farko Allah ya ce ka sanni kafin ka bauta mini, ku sanni kafin ku bauta mini. Idan ba ku sanni ba, babu yanda za ku, saboda sai kai shekara 1000 kana bauta. Menene ya janyo shedan yin shekara biliyoyi? Saboda bai san Allah ba, bai san cewa a ka'idar Allah ana bauta masa ne ta inda ike so, ba ta yanda kake so ba. Allah ana bauta masa ne ta inda shi Allah yake so, ba ta yanda kai mahajubi kake so ba. To bai san Allah ba ne, bai san Allah ba kwata-kwata. Shedan bai san Allah ba. Saboda haka sai wa Allah wannan tawaye din. Sannan yake cewa tunani da duk abin da tunani yake ɗarsasawa, ka gane ko, to ba zai iya ɗarsasa Allah ba. Saboda haka ya ce a taƙaice ce zalikumullahu rabbul alamin. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
To kaga dole akwai abubuwan da za mu so mu ji, sai mu takaita, sai a takaita insha Allah. Wayanda suka.